Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin karatun hikayar Sindbad Mai Teku da Sindbad ɗan Dako, wanda ni Shuraihu Usman na fassara daga littafin Alfu Lailan wa Lailati, kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, shirin da ya gabata kwanakin baya mun tsaya ne a inda jirgin su Sindbad Mai Teku ya dagargaje har ya samu ya kama wani ɓarin allon jirgi, wanda wannan allon jirgi ya kawo shi ga wani tsibiri. A wannan tsibiri ya haɗu da wani dattijo ya haye kafaɗarsa har wannan dattijo ya nemi ya kashe shi, amma cikin wayo da dabara ya samu ya ga bayan wannan dattijo. A daidai nan Shahrazad ta hango gabatowar asubahi, ta katse zancenta mai daɗin sauraro. A dare na 308 yarinya Shahrazad ta ce da sarki Sindbad ta ce da sarki. Sindbad Mai Teku ya ci gaba da baiwa tajirai da Sindbad ɗan dako labarin tafiyarsa ta biyar a cikin teku, ya ce, yayin da na ga gawar tsohon nan sai ruhina ya samu sukuni, jikina ya yi min lakwas, na tafi cikin farin ciki ga bakin teku, inda ƙaddara ta ƙaddara zan haɗu da tawagar matafiya na teku da suka sauka daga jirginsu don farautar abinci da ruwa. Sun yi mamaki ƙwarai da ganina, suka zagaye ni suna masu jeho min tambayoyi, ni kuwa na kwashe labarin duk abin da ya afku gare ni tun daga farkon tafiyata yayin da na baro Basra, da yadda muka kasance muna tafiya tsibiri-tsibiri har muka iso ga tsibirin Rikki, da yadda Rikki mu. Dukkan abokan tafiyata suka halaka, ni kuwa Allah ya tseratar da ni, da ma yadda tsohon nan ya bautar da ni tsawon kwanaki, da dabarar da na yi na kuɓuta daga gare shi bisa taimakon Ubangiji. Bayan da suka ji labarina suka yi kuka suka tausaya min suka ce, ai wannan nufin ƙaddara ce kawai da mamaki ya sanya ka tsira daga tsohon mutumin nan. Matafiyan teku sun san shi da sunan tsohon teku, kuma kai ne mutum na farko da bai halaka yana maƙure a cinyoyinsa ba. Ka yi godiya ga Allah da ya tseratar da kai daga sharrinsa. Suka ɗauke ni zuwa jirginsu suka sada ni da madugun jirgin. Madugun ya bani kaya na tsiraice jikina yayin da ya saurari labarina, ya yi min son barka da kuɓuta daga tsohon teku. Sannan muka ɗau hanya. Mun shafe ranaku da darare muna tafiya a teku, ran nan sai muka shigo tashar jirgin ruwan wani birni da gine-ginen shi suka tsaru. Madugu ya karkata akalar jirginmu ga tashar nan muka tsaya, sunan birnin nan kuwa birnin Birrai. Dalilin kiran garin da sunan kuwa saboda garin na ɗauke da birrai masu yawan gaske waɗanda suke rayuwa a saman bishiyun da suka mamaye. Na sauko daga jirgi tare da wani tajiri da ya kasance daga cikinmu da burin ko zan samu wani aikin yi a birnin. Yayin da muke tafiya nesa da jirginmu, tajirin da muka shaƙu da shi muka zam kamar abokai, ya bani wata jakar kittani ya ce, ka cika jakan nan da duwatsu, sa'an nan ka je ka ta wancan ƙofar, za ka ga tawagar mutane sai ka shiga cikinsu. Ka aikata duk abin da suka aikata, da sannu za ka sami arzikin da zai ishe ka samun na cin abinci. Ne yadda ya umarce ni, na cika jakar kittanin da ya bani da duwatsu, sannan na shiga tawagar wasu mutane da na ga suna shirin ficewa daga garin. Dukkan mutanen suna ɗauke da irin jakar da ke hannuna. Tajirin nan ya min inkiya da na shiga cikinsu, sannan cikin girmamawa ya ce da su, wannan baƙo ne kuma talaka, ya rasa dukkan dukiyarsa sanadiyyar fashewar jirginsu. Ku taimake shi tamkar yadda Ubangiji ya taimake ku, ku koyar da shi sana'arku, ko ya samu abincin abinci kullum. Ku sani in kuka yi haka Allah zai biya ku da mafificin lada. Mutanen suka amince na shiga cikinsu muka tafi. Bayan mun yi tafiya mai ɗan nesa muka zo wani kwari mai zurfi inda dogayen bishiyoyi suka yi masa rumfa. Bishiyoyin nan dogaye ne sosai, sun yi tsayi ta yadda mutum ba zai iya hawa ba. Sa'an nan rassan bishiyoyin na ɗauke da birrai da wani kayan marmari mai suna kwakwa. Muka tsaya a ƙasan bishiyoyin ni da mutanen nan, na ga mutanen sun sauke jakunkunansu a ƙasa, Sa'an nan suka fara jifan birrai da duwatsun da suka ɗebo. Ni ma dai cikin mamaki na aikata tamkar yadda suka aikata. Birrai kuwa na ganin muna jifansu sai suka fusata, su ma suka fara mayar da martani ta hanyar jifanmu da kwakwa. A haka muka yi ta yi har sai da muka tara kwakwa masu tarin yawa. Muka cika jakunkunanmu da su, muka ɗauka a kafaɗunmu, muka dawo cikin gari da su. Abokina tajiri ya amshi jakar kwakwa ya bani dirhami gwargwadon ƙimar kwakwan da na samo. Na yi masa godiya, kullum ina fita tare da mutanen nan zuwa ga harbin birrai don samo kwakwa. Idan na samo kuma na sayar a cikin birnin namu mai tarin yawa. Na kasance a haka har na tsawon wani lokaci. Na tara dukiya mai tarin yawa, inda na kuma faɗaɗa dukiyar ta hanyar saye da sayarwa har da ta kasance za ta iya biyan nassina zuwa ga tekun lu'u-lu'u. Na ɗebi kwakwa mai yawa a tare da ni wanda na yi kasuwancinsa tsakanin tsibiran da muke tsayawa muna taɓa ciniki. Na sayi yaji da kirfa, waɗannan kayayyaki biyun da na siya, na siyar da su na samu riba mai yawan gaske rashin tafiyata. Daga ƙarshe na iso tekun lu'u-lu'u, na samu damar karkata ga aikina. Na kasance mai sa'a ƙwarai ga aikin su na lu'u-lu'u. Ban jima ina ga yin aikin su ɗin lu'u-lu'u ba, na tara dukiya mai ɗimbin yawa. Daga nan na fara shirye-shiryen komawa gida. Na sayi itacen sandal da ma wasu itatunan masu daraja irin waɗanda masu bautar gumaka ke amfani da su wurin sassaƙa gumakansu. Sannan na ɗau kwale-kwale wanda ya kawo ni har gida Basra cikin ƙoshin lafiya. Daga nan na rankaya ga Bagadada gidan aminci. Da na isa Bagadada na je unguwarmu inda na tarar da mutane, 'yan uwa da abokaina suka tarbe ni cikin farin ciki. Na dawo da dukiya mai tarin yawa wacce ban taɓa dawowa da irinta ba duk tafiye-tafiyena. Na rarraba dukiya sosai ga mabukata, sannan na zauna na yi rayuwa mai daɗi cikin salama da kwanciyar hankali da farin ciki. Yayin da Sindbad mai teku ya zo nan a labarinsa sai ya ce, "Ya abokaina, wannan shi ne labarin tafiya ta ta biyar a teku. Idan Allah ya kai mu gobe kuwa zan ba ku labarin tafiyata ta shida a teku wacce ta fi wannan ban mamaki. Idan na sanar da ku labarin za ku manta da duk abubuwan mamakin da kuka ji daga wannan labarin ta yau." Daga nan ya yi umarni aka shigo da kabukkan abinci suka ci suka ƙoshi, sannan ya kawo Suka ci suka ƙoshi, sannan ya kawo dinare 100 ya bai wa Sindbad ɗan dako ya tafi yana mai mamakin labaran al'ajabi na Sindbad Bahari. Nan shi ne ƙarshen labarin Sindbad na biyar a teku. Za mu ɗora da tafiyar Sindbad ta shida yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Washegari kuwa Sindbad ɗan dako ya kamo hanya ya dawo ga gidan Sindbad mai teku. Yana zuwa ya iske abokan mai gida aka kawo abinci suka ci, sannan mai gida ya fito ya gaishe su ya fara ba da labarin tafiyarsa ta shida a teku kamar haka. Sindbad mai teku ya ce, "Ku sani ko abokaina cewa wata rana ina zaune a ƙofar gidana ina hutawa, daddaɗan iskar da ke yawatawa tana dukana, cikin nishaɗi na samu kaina cikin farin ciki wacce ban taɓa tsintar kaina ciki ba. Yayin nan na hangi ayarin attajirai suna wucewa ta unguwarmu, da ka dubi attajiran za ka san cewa sun dawo daga fatauci ne. Wannan lamari ya tunasar da ni irin shauƙin da ke tattare da dawowa daga fatauci, mutum ya kuma ganin garinsa bayan tafiya mai nisa. Wannan tunani ya sanya ni jin sha'awar kuma tafiya a teku. Na sayi haja masu farashi waɗanda na san mutanen teku za su nema, kuma za su yi tamani sosai gare su. Sannan na bar birnin Bagadada zuwa Basra. A can Basra na samu babban jirgi cike da tajirai da mashahuran mutane, dukkansu ɗauke da hajojin da za su yi kasuwancinsu tamkar ni. Na saka aka sanya hajata a cikin jirgi, sannan cikin aminci muka fice daga birnin Basra. A daidai nan yarinya Shahrazad ta hango ƙaratowar alfijir ta katse zancenta. Za mu dakata ga karanto muku hikayar Sindbad mai teku da Sindbad ɗan dako, wanda wannan fassara ce daga littafin Dare 1001 Ni Shiraih Usman na fassara. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri.